To 40,000, 40,000 ko? Na cefane.
Na ce.
To wannan yanzu da na gani manjan, manja ne kawai.
Da manja ne da man gyaɗa mai girma gwamna. Da manja.
Ban ce ku daina sa manja ba?
A mu ba a gaya ba.
Ba a gaya muku ba? Shi ne shi suka kawo muku mara kyau. Ko ba mara kyau, ina manjan
Namu mai kyau ne wallahi.
Kuma shikenan ba wani abu, kawai shinkafa ce za ku zuba mani mai, shikenan. Ina kayan ina tattasai, ina tumatir, ina albasa, ina Suna ina?
Muna da na gobe duka suna nan, suna Suna so aka.
Ban yadda da shi. Ban yadda da shi.
Da kamu suke gauri.
Gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya koka kan yadda ake rabon abincin azumi a jihar Kano. Abba Kabir Yusuf ya ce sun yi takaici matuka kan waɗanda aka baiwa aikin abincin suke yin hayinci. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bayyana haka ne a yayin wata ziyarar bazata a ɗaya daga cikin cibiyoyin da ake rabon abincin da ke karamar hukumar Birni. A wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta a ranar Juma'a da ta gabata, a hango Injiniya Abba Kabir Yusuf a cibiyar rabon abincin yana faɗa dangane da yadda aka hayince sa dangane da nauyin abincin.
Look at this nonsense. Look at this nonsense.
Kai, a sha, a sha, wannan wani irin rashin kyautawa ne. A sha, wannan wani irin rashin kyautawa ne.
Mu jiya muka fara, jiya kuban kai daɗe, kuma mu muke siyan fulawa, sun ce ba.
Waye ya ba ku kayan aikin? Waye ya ci ku?
Jiya mun ne.
Waye ce
Amma shi ya tura mu.
Waye ce?
Eh, ya tura mu nan mu suka.
Idan dai mai sauraro bai manta ba, an ware akalla naira biliyan 6 domin tallafawa mabukata wajen rabon abincin, musamman ma masu buɗe baki al'ummar musulmin ƙasa Najeriya. Aminu Yahaya Tudun Wada a labaran Aminci.